Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a nahiyar Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Buhari Muhammad Fage ne ke fatan kun wuni lafiya. To a cikin shirin za a ji cewa Rasha ta ce harin da ta kai Ukraine ramuwar gayya ce kan harin da Ukraine ɗin ta kai mata da makaman da Amurka da Birtaniya suka bata. Ana ci gaba da muhawara a taron sauyin yanayi na COP29 kan yadda ƙasashe masu arziki za su riƙa taimakawa masu tasowa don magance matsalar sauyin yanayi. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta nuna jin daɗinta da kama madugun 'yan aware na Biafra wanda yanzu haka yake kurkuku a ƙasar Finland. To ko menene ya yi saura?
Abin da muke so shine a ta sauke shi zuwa Najeriya, a gabatar da shi kotu, a tuhume shi kan ta'addanci da kuma sa mutane suna bijire ma gwamnati wadda mutane suka zaɓa a Najeriya.
Har ila yau a Najeriya, wasu 'yan PDP sun koka dangane da ɗage babban taro na jam'iyyar na ƙasa da aka yi. Suna cewa ana musu wasa da hankali.
Maganan da nake yi da ke yanzu haka mun ɗauki harami mun shigo Abuja, ina cikin garin Abuja domin mu zo mu wakilci illahirin 'ya'yan jam'iyya, sannan an kuma ce an ɗaga wannan mitin da za a yi. Sai ina duban hujjar da aka bayar ba hujja mai inganci ba ne.
To akwai ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma sai Nabeela Mukhtar Uba ta fara da karanto mana cikakkun labarin duniya.
Firaministan Poland ya yi gargaɗi cewa akwai babban haɗari da zai iya tasowa daga yaƙin da Rasha take a Ukraine. Donald Tusk, wanda ke goyon bayan Ukraine, ya ce yaƙin ya yi tsanani. A jiya ne Rasha ta kai hari kan birnin Dnipro ta hanyar amfani da wani sabon makami mai cin matsakaicin zango. Fadar Kremlin tana barazanar sake ɗaukar fansa idan ba a saurari gargaɗinta ba game da abin da ta kira matakin Amurka da Birtaniya da ƙyale Ukraine ta harba makamai masu linzami cikin Rasha. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce yin amfani da sabon makamin da Rasha ta yi ba zai hana ƙawayen Ukraine marawa Kyiv baya ba. Mai baiwa Koriya ta Kudu shawara kan lamuran tsaro ya ce Rasha a karon farko ta samar wa Koriya ta Arewa wasu makamai na kare sararin samaniyarta don samun taimakonta a yaƙin da take a Ukraine. Hakan na zuwa ne yayin da wasu hotunan tauraron ɗan Adam ke nuna alamun Rasha ta samar wa Koriya ta Arewar gangar mai sama da miliyan 1 tun watan Maris, wanda hakan ya ci karo da takunkumin da ƙasashen duniya suka kakaba. Wakilin BBC ya ce wannan ya kasance babbar fargabar Koriya ta Kudu, ganin yadda Pyongyang ke ƙara nuna wa Rasha goyon baya a mamayar da ta yi wa Ukraine, wanda hakan kuma zai sa shugaba Putin ya nuna godiyarsa ta hanyar miƙa mata makamai. Wani sabon daftarin yarjejeniyar sauyin yanayi ta duniya da aka cimma a taron sauyin yanayi na COP29 ya ba da shawarar ƙasashe masu arziki su samar da dala biliyan 250 duk shekara nan da 2035 domin taimakawa ƙasashe matalauta su magance matsalar ɗumamar yanayi. An dai samu saɓanin ra'ayi a taron da ake a Azerbaijan kan ta inda kuɗaɗen za su fito, inda ƙasashe masu tasowa ke neman a ƙara adadin kuɗin.
Developing countries say they want more cash and keep repeating that phrase, trillions, not billions.
Editan BBC kan yanayi Justin Rowlatt ke cewa ƙasashe masu tasowa sun ce suna buƙatar ƙarin kuɗi kuma sun yi ta jaddada cewa tiriliyoyi suke so ba biliyoyi ba. A yau ne aka tsara kammala taron na mako 2, amma mai yiwuwa ne a kai har ƙarshen mako ana gudanar da shi. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Likitoci a cibiyar da aka samu barkewar cutar ƙyandar biri a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun shaidawa BBC cewa an samu raguwar mutanen da ke kamuwa da cutar tun bayan da aka soma yi wa mutane rigakafinta a watan da ya gabata. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce ba a samu karuwar masu cutar ba, amma ta yi gargaɗi cewa mutane kalilan ne ke zuwa a yi musu gwaji. Ƙwararru kan lafiyar al'umma a Afirka sun ce har yanzu cutar na bazuwa. Ƙasashe 19 a nahiyar ta Afirka na samun karuwar masu ɗauke da ita.
Patients are no longer coming in as they used to. Community leaders.
Emmanuel Fikile, wani likita da ke aiki a kudu maso gabashin ƙasar, yake cewa ba a samun masu fama da cutar kamar lokutan baya. Gaba a yau ne WHO za ta yi wani taro domin tsayar da matsaya kan ko har yanzu cutar ta ƙyandar biri barazana ce ga duniya. Jakadan Amurka a Sudan Tom Perriello ya yi kira da a ƙara matsa lamba don tattauna batun tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna. Da yake magana da BBC bayan ziyararsa ta farko tun zama jakada.
Mr. Perriello ya yi gargaɗi cewa yaƙin da aka shafe wata 18 ana gwabzawa babbar barazana ce ga tsaron yankin.
They want to see the world stop sending in weapons and start sending in more food and medicine and paying attention to the crisis.
Mr. Perriello kenan yake cewa abin da mutane ke son gani shine ƙasashe su daina tura makamai, su fara tura ƙarin abinci da magunguna, su kuma karkato da hankalinsu ga rikicin. Ya kuma yi kira ga rundunar sojin Sudan da dakarun RSF da su mutunta dokokin jin ƙai na duniya tare da ba da damar kai kayan agaji ga yankunan da rikicin ya fi shafa, har da jihohin Khartoum da Jazira. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da ci wato shirin ke kunsa da su, inda za mu fara daga rikicin Rasha da Ukraine. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce amfani da makami mai cin matsakaicin zango da Rasha ta yi kan Ukraine ba zai sauya manufar rikicin da ake yi ba. A jiya Alhamis ne shugaba Putin na Rasha ya ce harin da aka kai garin Dnipro na Ukraine martani ne kan harin da Ukraine ta kai cikin Rasha a farkon wannan makon da makamai masu linzami da Amurka da Birtaniya suka bata. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Tun da aka fara wannan yaƙi ba a taɓa samun makami da aka yi amfani da shi da ya janyo cece-kuce da kuma fargaba kamar irin wannan ba. Sai da makamin ya haifar da fashewa mai ƙarfin gaske da ta girgiza garin Dnipro da safiyar jiya Alhamis. Kuma kawo yanzu makamin na ci gaba da yin ta'adi. Sai dai yayin da Rasha ke ci gaba da barazanar ɗaukar ƙarin matakan mai da martani kan abin da ta kira shawarar da ke cike da haɗari da Birtaniya da Amurka suka ɗauka a lokacin da suka baiwa Ukraine damar harba makaminsu zuwa Rashar. Prime Minister Poland Donald Tusk ya ce yaƙin ya kai wani muhimmin mataki. Da safiyar yau ya bayyana cewa barazanar da ake fuskanta game da rikicin kan iya komawa na duniya baki ɗaya da gaske ne. Haka kuma a ganawar da suka yi da takwaran aikinsa na Ukraine, ministan tsaron Sweden Pål Jonson ya ce ƙoƙarin da ake domin hana ƙasashen yamma goyon bayan Ukraine ba zai tasiri ba.
We've seen throughout this war that Russia systematically is attacking your critical infrastructure and civilian targets as well, which is according to international law, which was very, very critical of.
Ya ce a duk tsawon wannan yaƙi mun ga yadda Rasha ta riƙa kaiwa muhimman ababen more rayuwar ƙasar Ukraine da farar hula hari, wanda wani abu ne da ya saɓawa dokokin yaƙi, kuma mun yi Allah wadai da hakan.
This seems to be some kind of signaling from Russia as well, and trying to critical. This seems to be some kind of signaling from Russia as well, and trying to discourage
Wannan dai wata alama ce da ke nuni da cewa Rasha tana son ta hana mu marawa Ukraine baya, amma wannan ba zai yi tasiri ba. A ɗayan ɓangaren, China wadda ke marawa Rasha baya a yaƙin da take da Ukraine ta yi kira ga ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa. Ana dai cikin wani hali na zaman zulumi a Ukraine kan yiwuwar samun ƙarin hare-haren Rasha. Wannan dai ya sa Majalisar Dokokin ƙasar ta soke zamanta na yau Juma'a, yayin da ake fargabar za a kai hari a cibiyoyin gwamnati da ke birnin Kiev.
A gai da Raliya Zubairu, yanzu kuma sai Najeriya. Da shalkwatar tsaron ƙasar ta nuna jin daɗinta game da kama madugun 'yan aware na Biafra Simon Ekpa da aka yi, wanda a yanzu haka yake kurkuku a ƙasar Finland. A jiya ne hukumomin ƙasar Finland ɗin suka kama shi bisa zargin hannu a ta'addanci. A cikin watan Maris ɗin da ya gabata ne shalkwatar tsaron ta ayyana Simon Ekpa a matsayin wanda take nema ruwa a jallo saboda tunzura mutane su yi bore a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar tsaro ta Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, a hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya ce kama Simon Ekpa babban nasara ce wajen yaƙi da ta'addanci da ake yi a Najeriya.
Kamar yadda jama'a suka sani, shugaban rundunonin tsaro na Najeriya, Janar Christopher Musa, ya daɗe yana kira ga hukumomi waɗanda alhaki ya rataye a wuyansu na ganin cewa shi wannan ɗan ta'adda mai suna Simon Ekpa an taso shi daga ƙasar Finland inda yake ya je gudun hijira domin ayyuka na ta'addanci waɗanda yake haddasawa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. So alhamdulillahi, mun yi godiya kuma mun ji daɗi sosai da jin cewa jiya ƙasar Finland ta kama shi bisa ga sakamakon buƙata da gwamnatin Najeriya ta zuwa a wannan ƙasa ta Finland.
Kamar ku me kuke so a yi mashi?
Abin da muke so shine a taso shi zuwa Najeriya, a gabatar da shi kotu, a tuhume shi kan ta'addanci da kuma sa mutane suna bijire ma Gwamnati wadda mutane suka zaɓa a Najeriya. Ya daɗe yana wannan ayyuka na ta'addanci da kuɗin shi, kuma yana sa mutane, yana tuzar mutane domin su yi abubuwa na rashin hankali, sannan ana kashe mutane, sannan kuma wayannan ayyukan ta'addanci wanda yake ɗaukar nauyinsu a kudu maso gabas. So muna kyautata zaton idan aka kawo shi za a gabatar da shi kotu kuma za a hukunta shi kamar yadda dokar Najeriya ta tanadar.
To kamar wani irin tasiri kama shi zai yi wajen yaƙin da kuke da 'yan IPOB a kudu maso gabas kenan?
To wannan in dai har aka gabatar aka kawo shi Najeriya kuma aka gabatar da shi a kotu, wannan zai zama izina ga duk wani wanda yake ganin cewa shi ɗan ta'adda ne ko kuma tsagera ne, zai iya amfani da wata ƙasa domin ya dinga tunzura mutane ko kuma yana ayyukan ta'addanci daga wannan wuraren. So muna kyautata zaton idan aka gabatar da shi kotu za a kai ƙarshen wannan matsala da ake fama da ita a kudu maso gabas.
Kakakin rundunar tsaron Najeriya Brigadier Janar Tukur Gusau kenan. Jam'iyyar PDP a shiyar Arewa ta Tsakiya a Najeriya ta nuna rashin jin daɗinta game da matakin da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta ɗauka na ɗage babban taron ƙoli na jam'iyyar da aka shirya yi a Abuja a makon gobe. Jigajigan PDP sun ce wannan mataki ya saɓa kundin jam'iyyar. Tun bayan da aka naɗa Iliya Damagum a matsayin shugaban riƙon jam'iyyar, PDP ta faɗa cikin rikici, a yayin da wasu 'yan jam'iyyar ke ƙoƙarin ganin an cire shi daga muƙamin riƙon. Alhaji Yahaya Ability shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya. Kuma a hirarsa da Aisha Aliyu Jafar ya ce ɗage taron bai dace ba.
Dalilin wannan daga taro, abin da ya sa muke duban bai kamata ba. A wancan baya wata da ya shige an sa za a yi wannan taro na uwar jam'iyya wanda ake cewa NEC a ranar 24. Aka zo aka daga, bayan an daga shi zuwa 28 ga wanga wata, wanda yake ya kasance ranar Alhamis. Maganan da nake yi da ke yanzu aka mun ɗauki harami mun shigo Abuja, ina cikin garin Abuja. Domin me? Domin mu zo mu wakilci illahirin 'ya'yan jam'iyya PDP da suka yi to a yanki jihar Niger baki ɗaya. To bayan mun taho da niyyar za a yi wanga abu, sannan an kuma ce an daga wannan bikin da za a yi. Wannan dagawan kuma sai ina duban hujjar da aka bayar ba hujja mai inganci ba ne. Dan bai yiwuwa a ce hujjar da aka bayar a ce matan gwamna ne da ta rasu shine wai aka ce an daga don me? Don a je a yi maganar zana'idanta.
To yanzu menene kuke so a yi?
Eh, abin da muke kira ga shugabanninmu, to muna son su gaggauta sa ranar nan in so sa ne, tun da dama an sa shi ran Alhamis, a mai shi ran Asabar, duk bai wuce kwana 2 ba. A yi wanga mitin, kuma mitin in an zo a yi shi a yi adalci. Yanda 'ya'yan jam'iyyar PDP suka ɗauki abin ga za su ɗauka akwai son zuciya a ciki, kuma wanga yana iya kawo mana matsala a jam'iyya.
To Malam Yahaya, me yasa matsalar cikin gida ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a cikin jam'iyyar ku ta PDP?
Son zuciya, son zuciya. In kin ji shekarar tambaya na Malama Aisha, wala son zuciya ne. Babban abu shine abin da ake so ga shugabanni, abin da jama'a suke so a yi shi shine kawai, ba wani abu ba. Menene son zuciya? Wani ni da nake duban ina da babban riga na hi son wani, kai kuma wanga na hi son wani. Ba za a yi tunane da 'ya'yan jam'iyya ba. Yau abin da nake so da kai, in ba ta zanna lahiya ba, ta ina za a ci zaɓe? Da rabuwan kai ba a samu nasara. Wallahi jam'iyyar PDP ko zaɓe da shige shekara 2020 ya PDP ta ci zaɓe, amma mai rabuwan kai? Peter Obi daga ina hito? Daga PDP. Kwankwaso daga ina hito? Daga PDP. In kika haɗa ƙuri'un Peter Obi, kika haɗa ƙuri'un Kwankwaso, kika haɗa da mai girma Atiku, za ki ga jam'iyyar PDP ita ke da rinjaye nisa ba kusa ba.
To Malam Yahaya, me yasa kuke son a cire Damagum a mayar da kujerar arewa maso tsakiya?
Abu ne mai sauƙi, ba cire shi ba ne, ya koma kujerar shi muke so. Dama mataimakin shugaba ne na kasa, mataimaki ne shi ya ta arewa, kuma kundin jam'iyya ne ba dama haka cewa idan shugaba ya samu matsala, mataimakin shi da ya hito wannan yanki sai ya riƙe ƙwaryen wannan kafin adadin lokaci. Kuma dokar mu ya ce wata 3 ne, wata 3 in ba a samu aka ce a ƙara wata 3. Yau ki yi lissafi, Damagum ya yi ƙarfin shekara a wannan waje. So saboda haka abin da muke so ba wai a cire Damagu ba, a'a, muna son Damagu ya koma kujerar ya miƙa ma waɗanda ke da haƙƙi, waɗanda ke da haƙƙi shine na arewa ta tsakiya.
To baka ganin irin ci gaba da irin waɗannan ja'in jan za ta iya ruguza jam'iyyar ta PDP?
Wallahi ba za ta ruguza ba. Dalili kenan shine duk abin da yake da Buhari yana da ƙarshe. Kuma jam'iyyar PDP ta yi ƙarfin mutum ɗaya. Ina gaya miki kamar magana da nake, ina miki magana da yawun 'ya'yan jam'iyyar PDP ne. To saboda haka dun kai 'yan kiraru Abin da kuke so ga inda jama'a suke so, to lokaci na tahe lokacin da jama'a za kai na irin naka. In kana takama da mulki ne ko wani dama da ka samu, jam'iyyar nan da 'ya'yan jam'iyya su suka baka wannan dama, kuma yana da adadi, yana da lokaci. Kowace jam'iyya tana da irin nata, kuma namu za mu gyara ta ba daɗewa ba insha Allah.
Alhaji Yahaya Ability kenan, shugaban jam'iyyar PDP a jihar Neja. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To kasa da mako guda ne wannan gasa za a gudanar da wannan biki, sai mu ce kada ku bari a baku labari. Yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za kuma ku iya sauraron mu akan wayoyinku na salula a koda yaushe kuke buƙata. Yanzu kuma sai yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda kwamitin kula da tattara taimako da agaji game da barnar da ambaliya da aka samu a jihar Borno Najeriya ta haifar ya sanar da cewa har yanzu bai samu ainihin kuɗin da aka yi masa alkawari ba. Daga cikin naira biliyan 20 da aka yi wa kwamitin alkawari domin taimaka waɗanda ambaliyar ta shafa, har ya zuwa yanzu haka abin da aka tattara bai fi naira biliyan, wato bai kai naira biliyan 15 ba. Sauran waɗanda suka yi alkawarin bayar da nasu taimakon har yanzu ba su bayar ba. Dauda Iliya shine mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara kan kafafen watsa labarai, kuma ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani game da halin da ake ciki.
Alhamdulillah, kwamiti aiki ya yi nisa, kuma tuni kwamitin ta fara aikin tantancewa gida-gida. Akwai manyan unguwanni wanda ake kira wards guda 17 da wannan ambaliyan ya shafa a ƙananan hukumomi guda uku. Unguwanni 11 a birnin Maiduguri da kewaye wanda ake kira Maiduguri Metropolitan, huɗu a karamar hukumar Jere, sannan kuma akwai biyu a karamar hukumar Mafa. Ya zama 17 kenan. Hali yanzu da nake maka magana, dukkanin waɗannan wurare an kammala rabon abinci da tantancewa a ward guda 15 a ciki. Yanzu haka ana kan aiki a ward guda biyu, Mashamari a karamar hukumar Jere da kuma Tamsu Gamduwa a karamar hukumar Mafa. Din ma yanzu an riga an yi nisa, za a kammala raba musu abinci.
Game da kuɗin da aka yi alkawali, kamar jihar ta samu kamar nawa?
Eh, a halin yanzu abin da aka yi alkawari wanda muka tattara daga kungiyoyi masu hannu da shuni, jihohi, kungiyoyi masu zaman kansu, akalla alkawari da aka yi kusan naira biliyan 20. Amma yanzu abin da za mu iya cewa abin da ya shigo asusu, akwai abin da ke kira basket fund, wata asusu na musamman da jihar ta buɗe domin tattara waɗannan kuɗaɗen. Abin da aka samu yanzu, a misali kamar kimanin biliyan 14, daidai kai 15 ba.
To kamar me yasa aka samu wannan ragon kaya na rashin samun kuɗin da aka buƙata tun da farko ko aka yi alkawali?
Eh to, ka san mutane ne, in ma jihohi, in ma masu hannu da shuni, in ma kungiyoyi ne, a bisa raɗin kansu sun ga cewa ya kamata a tallafa waɗanda ne shafa, su suka zo suka faɗi alkawarin su. To mu kuma a matsayin mu na gwamnati da kuma yadda shi mai girma gwamna yake tafiyar da lamarin shi, baka iya zuwa kuma yanzu ka je ka samu mutum ka tilasta shi ka ce kayi alkawarin zaka ban kaza, ina kuɗi yake da sauransu. Yin alkawarin ma kawai da suka yi ya nuna kan cewa suna nema ne su tallafa al'ummar jihar. Kuma kuɗin ba wai ya tsaya ba, za ga yana ɗan shigowa wani lokaci zuwa wani lokaci. Da bai kai biliyan 14 ba, da kusan biliyan 12 ne zuwa 13. Sai dai kawai abin da za mu yi shi na matsayin mu na gwamnati, abin da suka bayar ɗin mu tabbatar da cewa gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Professor Babagana Zulum an yi amfani da wannan kuɗin a kan abin da suka yi alkawari ko kuma suka kawo a kai.
Ga waɗanda ba su cika ba, sai dai mu yi kira gare su akan cewa a yi ƙoƙari a ga cewa an cika waɗannan alkawari.
Amma kuna da ƙarfin gwiwa cewa waɗanda suka alƙawarin za su cikawa?
Wannan muna da kwarin gwiwa. Farko ma kusan biliyan 10 ne lokacin ya fara wannan ɗin, daga baya zai zama 12, ya zama 13. So kaga ya nuna kan cewa mutane suna da niyyar su cika wannan alkawari da suka yi. Sai dai zai riƙa zuwa ne watakila ba a lokacin da aka yi tsammani ba. Kuma gaskiya muna matuƙar nuna musu godiya da cika da suka yi. Muna da kwarin gwiwa akan cewa insha Allah duk wanda ya alkawari zai cika alkawarinsa.
Dauda Iliya kenan, mai baiwa gwamnan jihar Borno shawara kan kafofin watsa labarai.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tsawon shekaru, gwamnatoci a Najeriya sun mayar da hankali wajen ciyo bashi domin aiwatar da kasafin kuɗi a kowace shekara, lamarin da masana ke ganin babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar.
Kaso mai yawa na budget ɗin da aka yi a Najeriya za a kashe su ne wurin gudanar da gwamnati wanda suke zuwa a aljihun wasu mutane shawagi da mai. Duk bashin da za a ciwo ya kasance cewa zai hidda mutane daga talauci.
Bashin mu har yanzu bai kai matakin da za a iya cewa zai zama matsala ga tattalin arzikin mu na Najeriya ba, kuma ana sa ran za a ci bashi, ana sa ran kuma za a biya.
Waɗanne hanyoyi ya kamata gwamnatoci su bi wajen samun kuɗaɗe ba tare da dogaro da bashi ba? Batun da muke fatan tattaunawa a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To, an jima da maraice ne dai za mu gabatar muku da wannan shiri na Ra'ayi Riga, sai ku aiko mana da takaitattun ra'ayinku ta shafukan sada zumunta. A yankin Karu da ke jihar Nasarawa mai makwataka da Abuja, ana ci gaba da samun takaddama tsakanin masu haya da ababen hawa da 'yan sanda da kuma 'yan sa kai, wato vigilante, inda ake zargin su da takurawa jama'a da kuma karɓar na goro. Hakan ne ya sa masu ruwa da tsaki a jihar suka kira taron sasanci a tsakaninsu. Ahmad Wakili ya halarci taron, ga rahoton inda ya samu tattaunawa da jami'in tsaro da ya wakilci 'yan sanda a wajen.
Mitin jami'an tsaro da kuma yan keke napep da yan okada sun kira mu a matsayin mu na jami'an tsaro mu yi magana akan ci gaba da kuma irin kame-kamen da ake musu. Na nuna musu assurance cewa a matsayina na delegation na jami'an tsaro, insha Allah bi iznillah za mu duba abubuwa da korafe-korafen da suke yi. Za mu duba insha Allah kowane division, division A, A division da B division duk na Maraba da na Karu gaba ɗaya. Insha Allah za mu meeting gaba ɗaya mu ga mun shawo kan duka korafansu insha Allah.
To 'yan keke, wato 'yan sintirin ko kuma 'yan safan, sun zarge ku da karɓar na goro kuma da takura musu wajen gudanar da aikinsu. Yaya gaskiyan haka?
Wannan ba gaskiya ba ne. Idan kuma an ce gaskiya ne, sai su proving, su zo su nuna mana cikin lokacin da ake karɓar na goro. Duk abin da ake yi shine parking da suke yi indiscriminately a bakin hanya wanda ba daidai ba ne, muna try mu correction nasu, mu nuna musu cewa ga inda ya kamata su riƙa yi, saboda cunkoso yana yin yawa kuma ana samun asari da yawa. Ba ma son wannan damuwoyin, sai yasa muke tare su wani lokaci, wanda ya ƙi ji sai mu arrestin nasu, sai an yi beli.
To ɗaya daga cikin wakilin kwamishinan 'yan sandan jihar Nasarawa kenan wanda ya nemi in saka sunansa saboda dalilai na tsaro. To sai ka fara da cikakken sunanka, Honorable Chairman, ya kuka ji da wannan taro kuma me kuka yanke? Kun karɓa abin da suka kawo muku?
Sunana Abba Gana Ali, wanda aka fi sani da ɗan Borno a nan Karu, jihar Nasarawa, Karu Local Government. So mu damuwar mu guda ɗaya ne. So akwai kamen da ake yi illegal. Za ga 'yan vigilante da 'yan banga da su 'yan sandan suna yin kame, ɗan keke in ya zo ya faka su kama shi, in zai ɗauka su kama shi. Suna tafiya da mashin da keke ana bin su kamar wani criminal haka, ana bin su ana tare su, a ƙwace keken, a karɓi mashin ɗin, a kai su area command.
To ai an yi zargin cewa ba kwa bin doka da oda, shi yasa kuma ba kwa bin ƙa'idojin hanya.
Ai ni in mutum ya zo ya ce one way ma ni bana kula shi, don saboda one way laifi ne. Mutum zai zo zai ce maka fa, "Chairman, ina tafiya ne fa aka tare ni." Wani zai ce, "Chairman, na ma faka da kyau fa." Sai a ce mun ai Christmas ya zo, sai dai su yi haƙuri. So ka san abubuwa yana yawa, kawai a zo a kama mu anyhow, kame kawai wanda ba cikin ka'ida.
Area commander da ya wakilci Kwamishinan 'yan sanda, kun cimma matsaya?
A mun cima matsaya, kuma area commander ya ji kwake koken mu, kuma Allah da ya ce za a ɗau mataki. Kaga haka mun ji daɗi, kaga haka ake so. Dama mu ɗan sanda abokin aiki ne, idan aikin mu nan ba ɗan sanda ba zai yiwu ba. Kawai damuwan mu ne irin kamen da 'yan banga suke yi, illegal kame. Shi ɗan banga shi ka san aikin sa kai ne, bai san aiki ba, koya mishi kamar inda an koya ma ɗan sanda ga irin aikin da zai yi.
Abba Gana Ali kenan, shugaban masu haya da keke napep a yankin Karu da ke kusa da Abuja. Rahotanni na cewa wani mai ba da shawara kan harkokin tsaro a Koriya ta Kudu ya ce Rasha ta aike wa Koriya ta Arewa makaman kare sararin samaniya a wani mataki na nuna godiya da goyon bayan da take nuna mata a yaƙin da take yi da Ukraine. Idan har hakan ya tabbata, wannan zai zama karon farko da Moscow ta aikewa ko kuma ta baiwa Koriya ta Arewa makami tun farkon lokacin da aka fara wannan yaƙi. Hotunan tauraron ɗan adam da aka aike wa BBC sun nuna yadda Rasha ta riƙa aike wa Koriya ta Arewa da gangar mai sama da miliyan 1 a watan Maris, wanda hakan ya karya takunkumin da aka sanya wa gwamnatin Rashan. Sai dai har yanzu Moscow bata ce uffan ba kan wannan batu. Ga fassarar rahoton wakilinmu na Seoul, Jim McKenza.
Masu bincike sun bi sahun tankokin Koriya ta Arewa da suka ziyarci wata tashar mai ta Rasha da ke gabashin ƙasar har sau 43 a watanni 8 da suka gabata. A dalilin hakan ne suke ganin Rasha ta baiwa Koriya ta Arewa fiye da gangar mai miliyan 1. Masana sun shaidawa BBC cewa babu shakka wannan man na matsayin ladan Koriya ta Arewa na aikawa Rasha makamai, a yanzu kuma har da sojoji, domin ci gaba da yaƙi da Ukraine. Sai dai kuma alamu na nuna cewa a yanzu Rasha ta ƙara ɗaukan mataki na gaba. Mai baiwa Koriya ta Kudu shawara kan harkokin tsaron ƙasar ya ce ya yi imanin cewa Vladimir Putin ya baiwa Kim Jong-un shingen kariya daga makamai ta sama. Wannan ya daɗe da zama fargabar Koriya ta Kudu. Tana ganin cewa a yayin da Koriya ta Arewa ta ci gaba da baiwa Rasha goyon baya na mamayar da take yi a Ukraine, bata mai kawai ba zai ishe ta ba, dole Mr. Putin ya nuna godiyarsa ta hanyar bata makamai.
A gaida Aisha Aliyu Jafar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Yanzu kuma ga Nabeela Uba Muktar ta dawo domin karanta mana kanin labarai.
Jakadan Amurka a Sudan Tom Perriello ya yi kira da a ƙara matsa lamba don tattauna batun tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan. Sannan a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, likitoci a cibiyar da aka samu barkewar cutar ƙyandar biri sun shaida wa BBC cewa an samu raguwar mutanen da ke kamuwa da cutar tun bayan da aka soma yi wa mutane rigakafinta a watan da ya gabata. Wani sabon daftarin yarjejeniyar sauyin yanayi ta duniya da aka cimma a taron sauyin yanayi na COP29 ya ba da shawarar ƙasashe masu arziki su samar da dala biliyan 250 duk shekara nan da shekarar 2035 domin taimakawa ƙasashe matalauta su magance matsalar ɗumamar yanayi. Sannan mai baiwa Koriya ta Kudu shawara kan lamuran tsaro ya ce Rasha a karon farko ta samar wa Koriya ta Arewa wasu makamai na kare sararin samaniyarta domin samun taimakonta a yaƙin da take a Ukraine. Akwai kuma Prime Minister Poland da ya yi gargaɗi cewa akwai babban haɗari da zai iya tasowa daga yaƙin da Rasha take yi a Ukraine.
To Nabila, sai mu ci a gaishe ki. Masu saurare, kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na intanet domin karanta labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa Najeriya na son a miƙa mata jagoran IPOB Simon Ekpa. To da haka da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin wanda edita Aliyu Abdullahi Tanko ya shirya. Ni Buhari Muhammad na gabatar nake cewa kuma mu haɗu anjima a shirinmu na Ra'ayi Riga daga nan sashen Hausa na BBC.